Mai tambaya ta farko ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa a cikin ma'anar hadisin ya khruju minan nar man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman. Mutumin da duk a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na imani to zai fita daga cikin wuta, ma'ana ba zai dawoma cikin wuta ba. Wannan hadisi ne ingantacce. Sannan sai kawo aya wa man yasi Allah wa rasulahu wa man yasi Allah wa rasulahu nudkhilhu naran khalidan fiha. Bana jin ayar haka take. Wa man yasi Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Wato Ubangiji na cewa duk wanda ya saba Allah da manzansa za a shigar da shi wuta kuma zai dawoma cikin ta. To ai wannan ayar daban kuma hadisin daban. Aya tana magana akan sabo mutlaqan, shirka sabo ne, haka wato shan giya ko caca ko zina dukkanin su sabo ne. To sai dai ya tabbata cewa dukkan sabon da ba shirka ba ba kafirci ba, mai shi baya dawoma a cikin wuta. Saboda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ma'ana Ubangiji ta'ala baya gafartawa a hada shi da wani, amma yana gafarta abin da yake bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To dan saboda haka faɗin cewa yana gafarta abin da bai kai shirka ba, wannan shi ke nuna cewa mutum zai iya shiga cikin wuta ya fita, matuƙar abin da ya kai shi wutan nan bai kai ga shirka ba, bai kai ga kafirci ba. Babu yadda za a iya dawoma cikin wuta. Dan haka hadisin daban kuma ayar daban. Wannan kuma yake cewa ka ce jihadi yana da manufofi, ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikin su? Wato ku gane ko da wani lokaci shi darasi na tafsiri ko darasi makamancin wannan baya gamsar da dukkan bukatunka. Zai tabo maka ne, ya tuno maka ne, ya tuna ta maka ne, ya tuna ta maka nan, ƙarshe kuma ka tashi ka je makaranta don kai karatu. Amma galibin tambayoyin da kuke rubutowa tambayoyi ne irin wanda ba a darasin tafsiri za a san su ba. Wani tambayar za ka cewa ta shafi darasi ne na fiqh, ya kamata mutum ya sa wani littafi na fiqh yana koyon addini wurin malami. Wani tambayar za ga darasi na hadisi, wani na tauhidi. Sai ku yi ta jaddada tambaya, niyyar alwala, niyyar wanka, su nake ganin a ce yanzu tun muna yan shekaru 35, 40, 50 muna maganar alwala yanzu. Tun da me kake? Shekara 35 mutum na maganar alwala, dan Allah tun da me yake? Kaga akwai sauran aiki ke. To amma dai in zai farka kaga ba a wannan darasin za a sa masa, sai je soro ya sa littafi wajen malami, sai ya tafi makaranta. A taƙaice kaɗan daga cikin manufofin jihadi shine yaɗa kalmar Allah a ban kasa, rushe kafirci, tabbatar da musulunci. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan ya zanto ba a samu fitina ba, ma'ana ba a samu shirka a ban kasa ba, addini ya zanto na Allah ne gaba ɗaya. Wannan sai daga cikin manya-manyan manufofin jihadi kenan. Manufa ta biyu, wato dan a samu mutum ya arzuta da shahada. Ubangiji ta'ala ya sanya jihadi dan saboda mu arzuta da shahada, wa yattakhidha minkum shuhada, kamar yadda faɗa Ali Imran. Sannan manufa ta uku, dan a lallasa kafirai. Kafirai ne suka saba ma Allah, suka masa ba daidai ba, sai yake so ya musu azaba amma da tsinin takobin mu. Manufar a yi musu hukuma, wa yamhaqal kafirin kenan. Sannan manufa ta huɗu, dan a tace tsakanin musulmi na gari da wanda ba na gari ba. Idan duk mutane suka ce sun yi imani babu jihadi, ba a gane musulmin gaskiya sai lokacin da jihadi ya zo. Shine yumahi sallahu allazina amanu, dan Ubangiji ta'ala ya tace waɗanda suke mummunai, wa yamhaqal kafirin, ya kunyatar da kafirai. Sannan manufa ta gaba, dan a wato ceci waɗanda suke masu rauni. Wal yuqatil fi sabilillahi allazina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah wa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nutihi ajran azima. Wannan manufar farko kenan. Amma wanda nake so in kai gare ta, faɗin Allah ta'ala wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijal. Dan me ba za ku yaki dan Allah ba? Dan me ba za ku yaki ba dan al mustad'afina, waɗanda aka raunana su, marasa ƙarfi, min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Duk waɗannan manufofi suna nan cikin Qur'ani da hadisi, ka je ka bi ka kakkalato sauran. Wannan kuma yana magana cewa ya tashi daga bai sallan asubahi ba har rana ta fito, zai yi kaza'i ko ba zai ba? Za ka yi kaza'i, ma'ana za ka yi sallan asubahi ne. To amma shin lokacin da za ka yi ta kaza'i ce ko ada'i ce? Shine malamai suka yi saɓani.
Zance mafi inganci a da'i ce tunda bacci ne ɗauke ka. An gane ko? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin falyusalliha idza man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha fa zalika waqtuha. Wanda ya barci bai sallah ba ko ya manta bai ba, lokacin da ya tuna sai yayi, ko lokacin da ya farka sai yayi, sai annabi ce fa zalika waqtuha, wannan shine lokacin ta, yani bin nisbati lahu, dangane da shi wanda ya farka din. Amma lokacin ta a wurin sauran mutane da ke farke ya riga ya wuce, amma shi game da shi hukunci ne na musamman da yake bance shi gari. Da haka suka ce ada'i zai niyya ba qada'i zai ba, tunda fa zalika waqtuha. An gane ko? Kaga zalika mubtada, waqtuha khabar, wannan shine lokacin ta, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙarshe wannan ya ce mutum ne ya zauna da mace har suka kusan shekara 20 da wani abu, kuma sun hayayyafa ƴaƴa wajen 8. Daga baya sai Allah ya karɓi rayuwarsa, da Allah ya karɓi rayuwarsa sai aka zo rabon gado, sai matar take cewa ai tana bin shi bashin sadaki, saboda lokacin da aka daura aure bai biya sadaki ba, yayi mata alkawarin da zai ba su tinkiya a matsayin sadaki ko bai bayar ba a tsawon dukkan wannan shekarun. To wai za a ɗauka daga cikin wannan kuɗin gadon a bata, sannan kuma aurensa da suka zauna wannan tsawon lokacin da wannan ƴaƴan yayi, auren su yayi, kuma za a ɗauka daga cikin dukiyar a bata bashi shikenan. Dama ba a rabon gashi sai ba a rabon gado sai bin ba da wasiyatin yusi biha aw dai. Dole sai bayan an kammala wato bashi, an kammala wasiya. Yanzu ana bin sa bashi, cikin masu bin shi bashi har da ita, sai a ɗauki kuɗin ta a bata. Sai a duba kimar wannan tinkiyar da suka yarjejeniya a matsayin sadaki, ko a bata tinkiyar ko a bata kuɗin da zai sai wannan tinkiyar shine sadakin ta, auren su kuma yayi. Saboda dama ana yin nikahu tafawid, auren da za a ce sadaki sai nan gaba, ba ma a sa sunan sadakin ba sai nan gaba da bayanin nawa za a biya, da kuma an yadda dai akwai sadakin, amma sai nan gaba bayanin zai zo na cewa nawa za a biya kuma yaushe za a biya. Ya halatta ai wannan auren. Ayar Bakara ta yi ishara zuwa ga wannan. Saboda haka ƴaƴansu ne, kar ku ji wani wata wata ko ku ce ai auren akwai in ce an ce sun ce a ciki. A'a, ƴaƴansu ne, ƴaƴa ne na halal, kuma auren su yayi, kuma za a biya ta sadakin daga cikin kuɗin gado kafin a raba dukiyarsa. Kafin a raba sai a ba ta sannan a raba gado.